Ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Mun alfarma ɗan ƙasa.
Yawwa, salamu alaikum. Yawwa, eh, ina ji.
Zan so ka faɗa man wane ne gwaninka a jihar Katsina?
Da, ai suna da yawa. Amma a ciki waɗanda suka cinye komai, ko mafarki nake kace gwani na, zan ce maka Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, gwamnan jihar Katsina. Gwani na na farko ke. Gwani na na biyu, in aka ce maka Baba Chief of Staff Tare Lawal Lala zai duk wani wanda yake shan madarar taimako na demokaradiyya yanzu yana ji na yayi tafi, saboda an san mutum ne na mutane, kuma mutum ne mai magana ɗaya, mutum ne wanda kana zaune sai dai ka ji ya ce, "Kai, kana ina? Zo taimaka maka." Shi ne ma yake taimaka mutane. In ka ɗauke su kana sakkowa ƙasan su, ce mun Wamban Faska, eh, ce mun Honorable Hamza Suleiman Faska. Wannan mutum ni ga naune ba ce wallahi. Mutumin nan yana iya ƙoƙarin sa ya kare martabar jihar Katsina, ya kare mutuncin gwamnan jihar Katsina, ya kare dattijawa na jihar Katsina a idanun duniya. Duk inda ya shiga, in dai za a yi mai maganar jihar Katsina, ko a yi mai maganar gwamnatin jihar Katsina, ko a yi mai magana ta neman taimako, ko waye mutumin nan zai. Kuma ni kai ni a kwamishinonin jihar Katsina ma, ni ban taɓa ganin wanda bakin yadda ka san rariya rariya haka bakin mutum. Duk inda ya ganka to ya san kana da buƙata. Shi ya yadda Allah ya masa arziki, kuma ya yadda zai taimaka mu. Saboda haka wannan cikakken mutum ne. Wallahi tallahi mutumin nan yana ƙoƙari. Wannan Faskari, wayo wayo Allah na, muje muje. Na'am, ina ji.
Ɗan ƙasa, me yasa kake son Wamban Faskari?
Abin da yasa ake son mutum mai mutunci, abin da yasa ake son mutum mai dattaku, abin da yasa ake son mutum mai kyauta, abin da yasa ake son mutum mai kamala, shi yasa nake son sa. Bari in gaya muku wata magana, ba ni kadai ba, ai kun ji cikakken mawaƙin nan na siyasa na Najeriya kaka Dauda Kahutu Rarara, kun ji yayi masa waƙa shi. To abin da nake so, duk wanda kaga Rarara ya ɗauko yin waƙa, ka tabbatar wannan mutum ko da dan jariri ne, ƙoƙarin da yake in ka je extraordinary. Saboda haka ni kuma duk mutumin da kaga na fito na yaba, to mutum ne da na ga yayi wa mutane, ko a rediyo ko a talabijin ko a ina ne, in dai zai kare mutuncin jihar Katsina da gwamnatin jihar, Right Honorable Aminu Bello Masari, wallahi zai koma menene in dai wan bai Honorable Hamza Faskari, wayo Allah na, ai wannan mutumin Allah ya sa mu samu kwamishina huɗu, biyar, shida, bakwai a Katsina irin su. Ai da yanzu na maka, wallahi da yanzu na maka. Amma ka gane nan ko dan batta sai dai na je siyan awakai. Billahi dama an ce in ka dan bi ta Daura haka ka dan haura ka kusa zuwa maka. To ni kaga dan batta na kaka, wallahi tallahi. An da ka samu irin su Faskari guda huɗu ko biyar, wayo Allah na, to ai da Katsina sauran matasan ma da suke dan fama da rashin aikin yi na wallahi da su yana ƙoƙari. Dole in faɗa, ni ba dan Katsina ba ne, amma yayi na gani, yawa yayi na gani. Wannan shine magana. Ubangiji Allah ya masa yanda yake so. Mu je. Na'am, na'am.
Ɗan ƙasa, me ya fatan ka akan Hamza Suleiman Faskari?
Fata na a kansa shine abin da yake na alkhairi, Ubangiji ya mayan masa na farko. Na biyu, fata na da shi shine a matsayinsa na matashin ɗan siyasa, Allah ya kai shi duk inda ake zuwa har ƙarshen kujerar zinare ta siyasa. Ubangiji Allah ya kai shi. Matuƙar zai ci gaba da abin da yake yi, zuciyarsa ta alkhairi, zai ci gaba da yi wa mutane alkhairi, zai ci gaba da tausayin talakawa, zai ci gaba da kare martaban manya da mutuncinsu da jihar Katsina ta duk ɗakin kara. Kunya gare ku ba dai tsoro ba. Wayo Allah, can na auro mata alkura.
Ɗan ƙasa na gari.